Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayan abin ya faru, na yi alhini, na jajanta wa al'umma a cikin zuciyata, kuma na yi addu'a da fatan cewa Allah ya fitar da mu daga yanayin da muke ciki a ƙasar nan tamu gaba ɗaya, musamman a arewacin Najeriya, musamman a jihar Kano. Kuma na ɗan saurari wasu abubuwa da mutane suka dinga faɗa. Kowa yana faɗan abin da ya fahimta dangane da wannan abu. To, bari in ɗan ja hankalinmu zuwa ga wani abu wanda galibi ban ji mutane na magana a kai ba, shine wannan abin da ya faru na musulmi a jihar Kano ya ƙona, ya kashe, ya ƙona mutane, kuma ya zo cikin wata tawaga a wani lokaci kuma ya shiga ya kashe mutane shidda, yara ƙanana, har da uwarsu, har ma da jefa jinjiri cikin rijiya. Wannan abu kada ka kalle shi a matsayin jarima, wato a matsayin crime da aka saba yi a duniya a wani lokaci ko wani lokaci. Ka kalle shi a matsayin bala'in da ya samu al'umma. Babban bala'in da al'umma take ciki a yau shine koyarwar 'yan ta'adda ta yi zurfi a cikin al'umma, ta mayar da ran ɗan adam ba komai ba. Duk wanda aka ɓata masa rai a irin tunaninsa, an masa abin da baya so, to daman ya koya a masallaci ana cewa a kashe. Dama ya koya a wajen wa'azi ana cewa ba haƙuri, ba za a yafe ba, ba za a yadda ba. To, idan kuna so ku gyara bala'in da yake cikin ƙasar nan, abin da za ku fara gyarawa na farko kenan. Malamai su daina wa'azin cewa a kashe, su daina wa'azin tashin hankali, su daina wa'azin ƙiyayya da gaba, su dawo karantar da ƙauna da yafiya da mutunta ran ɗan adam da mutunta 'yancin ɗan adam. Yaya za a yi mutum wanda yake da hankali, yake da addini, a ce kullum maganarsa kashewa, kullum maganarsa tashin hankali? Ku ne iyaye, a gunku 'ya'yanku suke koya. Kafin mu fara samun irin wannan, babu yanda za a yi a arewacin Najeriya ka samu ɗan arewa yana ya je irin wannan aika-aika. Za ka lallai ne mu gyara wannan abu. Na biyu da nake so in yi magana a kai wanda yake da alaƙa da wannan shine maganar Kaduna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayan abin ya faru, na yi alhini, na jajanta wa al'umma a cikin zuciyata, kuma na yi addu'a da fatan cewa Allah ya fitar da mu daga yanayin da muke ciki a ƙasar nan tamu gaba ɗaya, musamman a arewacin Najeriya, musamman a jihar Kano. Kuma na ɗan saurari wasu abubuwa da mutane suka dinga faɗa. Kowa yana faɗan abin da ya fahimta dangane da wannan abu. To, bari in ɗan ja hankalinmu zuwa ga wani abu wanda galibi ban ji mutane na magana a kai ba, shine wannan abin da ya faru na musulmi a jihar Kano ya ƙona, ya kashe, ya ƙona mutane, kuma ya zo cikin wata tawaga a wani lokaci kuma ya shiga ya kashe mutane shidda, yara ƙanana, har da uwarsu, har ma da jefa jinjiri cikin rijiya. Wannan abu kada ka kalle shi a matsayin jarima, wato a matsayin Crime da aka saba yi a duniya a wani lokaci ko wani lokaci, ka kalle shi a matsayin bala'in da ya samu al'umma. Babban bala'in da al'umma take ciki a yau shine koyarwar 'yan ta'adda ta yi zurfi a cikin al'umma, ta mayar da ran ɗan adam ba komai ba. Duk wanda aka ɓata masa rai a irin tunaninsa, an masa abin da baya so, to daman ya koya a masallaci ana cewa a kashe. Dama ya koya a wajen wa'azi ana cewa ba haƙuri, ba za a yafe ba, ba za a yadda ba. To idan kuna so ku gyara bala'in da yake cikin ƙasar nan, abin da za ku fara gyarawa na farko kenan. Malamai su daina wa'azin cewa a kashe, su daina wa'azin tashin hankali, su daina wa'azin ƙiyayya da gaba, su dawo karantar da ƙauna da yafiya da mutunta ran ɗan adam da mutunta 'yancin ɗan adam. Yaya za a yi mutum wanda yake da hankali, yake da addini, a ce kullum maganarsa kashewa, kullum maganarsa tashin hankali? Ku ne iyaye, a gunku 'ya'yanku suke koya. Kafin mu fara samun irin wannan, babu yanda za a yi a arewacin Najeriya ka samu ɗan arewa yana ya je irin wannan aika-aika. Za ka lallai ne mu gyara wannan. Abu na biyu da nake so in yi magana a kai wanda yake da alaƙa da wannan shine maganar Kaduna.